Dan taya junanmu murna a bisa haihuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna yi don mu jiyar da kunnuwanmu daɗi da idanuwanmu, kuma zuciyarmu ta yi shauƙi, ta yi bege. Miwa kanmu caji da wannan baitoci wanda suke karɓaɓɓu a gurin wanda aka yaba, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi duk abin da zaka ji a diwani, to a cikin dai zirin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to abin da zaka ji a diwani, a diwanin kawai zaka ji. In ka fita daga diwanin kuma dai ba za ka ji irinsa ba. Dan shi diwanin adimatu kufu'in ce, wato marashiyar tamka ce, kuma wanda aka yaba ɗin shi ya gaya wa mai yaba cewar ba a taɓa mun yabo irin wannan ba, ba a taɓa yi ba kuma ba za a yi ba. Sadaka ba wai ana faɗan zance ne kawai na aɗifa, kawai mu masoya Shehu ne, mu mabiya Shehu ne, kawai muke zuwa muke ta wani kambamawa, muke ta wani faɗa. Abun ba, abun ya fi gaban haka. Wanda yake ɗanɗana sirrin Arabiya, wanda yake ɗanɗana sirrin Arabiya, idan ya biya diwani na Shehu Ibrahim zai ce kai, wanda ya yi diwanin nan ya iya larabci. Ni ɗin nan na taɓa zuwa wajen babban masanin larabci a garin nan, wato profesa, ai ya zama profesa ko? Associate professor ko? Yawwa, ma iya cewa ma professor, wato Sheikh Umar Sani Fagge. Na taɓa zuwa ofishinsa a BUK akan wasu baitoci da suka shige mana duhu kuma a cikin diwani, kuma wato fannin na Arabiya ne ko ɓangaren sarfu. To kuma shi tun daga irin yadda matsayinsa yake a wannan ɓangare na je. Saboda haka na nuna mishi a wayata, da ya karɓa ai sai ya kasa bani waya. Eh, yana duba baitocin sai ya kasa bani waya. Yana biya baitocin nan da shi yake fadufadun summa fadufadu ko? Ya ce kai, wannan waye ke wasa da Arabiya haka? Sai ban nuna mai diwani ba ne a farko, kawai ni gurin da tambayan take nan na nuna. To da haka ba wai kawai muna faɗar zance ne kawai haka kawai mu ce ai mu saboda ƴan faira ne mu, ai ba wani yaban da ya kai diwani, ba wani, a'a, a zo a gwada. An fahimta. Ba shakka Shehu radiyallahu anhu ya faɗi Busiri, ya faɗi irin abin da Busiri yake da shi, ya faɗi irin muƙaminsa a yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wanda da Allah ya ɗan ɗisa masa haske, wato ya ɗan ɗishi haske na haƙiƙa muhammadiya, ko ƙaƙa aka ɗan buɗe mai ƙofa ya ɗan gane wani abu na sirrin haƙiƙa muhammadiya, to kwata-kwata wannan ba za ka same shi da kokonto akan cewar abin da Shehu Ibrahim ya faɗa a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin shi wani bai taɓa faɗa ba. To wanda ko bai riski wannan ba, shi dama ba yadda za ka yi ka ganar da shi, tunda dama abu ne na haske, ba abu ne da ake karantawa a littafi ba, abu ne da ake ɗanɗanawa. Saboda haka Shehu radiyallahu anhu a cikin wannan nuniya ya ce na'am, ƙwarai, Mustapha al-Akwani, abun zaɓin kasantattu shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wato ban sani ba ko an yi ko ba a yi ba, amma ya kamata a ce akwai wata maƙala wadda ta tattare irin sunayen da Shehu Ibrahim ya kira annabi Muhammadu a diwani, irin sunayen da Shehu ya dinga kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da su a diwani, wanda duk sunan da ya kira manzo Allah zaka ga Ya ƙunshi wasu yabo kansa da wasu asrarai wanda akwai hikima da Shehu ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan suna. A nan ina ga Shehu Mansur Kaduna, Allah ƙara masa lafiya, na ga shi ne yake ƙoƙarin duk fasali idan zai fassara harafi, idan zai fassara a diwani, yana ƙoƙarin ya ƙirge adadin sunayen Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan harafin, tsakanin suna zahiri da lamiri, cewa a cikin harafin nan manzo Shehu radiyallahu kira manzon Allah da sunaye na zahiri guda kaza da kuma lamiri guda kaza. Ai wannan abu ne mai kyau yadda aka tattare alaihi salatullahi alaihi salatullahi aka yi musu littafi guda. To ai kam sunayen nan ya kamata a tattare su domin a wato ko ba komai a dinga tawassuli da su cikin biyan bukatu. Shehu ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na'am, ya ce ƙwarai Mustafa al-Akwani, wato abin zaɓin kasantattu shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
ليس يمينه.
Wato bai zo da abin da ba haka ba, ko abin da ya zo da shi ba sarefa ba ne, ko kuma shi ɗin ba sarefa ba ne, gaskiya ne. An fahimta? Eh, haka mu malamanmu ba sa cewa ita ƙarya ta ɗan yi muni, gashi dai korewa za a yi ko a ce ba ƙarya ba ne, to amma a haƙƙin annabi ba su faɗa haka ba, ya ce sarefa. An fahimta? Ƙarya ce ai baya ƙarya, a'a ba sa faɗa saboda ƙaryar ta yi nauyi. Kaga dai korewa ake. Yau wato in ka ji an ce baya ƙarya to ba a makarantar da yau ba a makarantar sufaye ba, su sufaye sarefa suke cewa saboda jin nauyi da girmama, kaga dai korewa ake. An fahimta? To na'am, eh ya ce ba shakka Mustafa al-Akwani abin zaɓin kasantattu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam laisa yaminu, wato abin da ya zo da shi wato ba sarefa ba ne, gaskiya ya zo da shi, ko kuma shi ɗin ba sarefa ba ne, gaskiya ne. Ko ya ka fassara alƙur'ani ne abin da annabi ya zo da shi da addini ko, to addinin an ce masa dinul haqqi ko, alƙur'ani littafi ne na gaskiya ko, sannan annabi Muhammadu ma an ce masa wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, ya ce wa huwal haqqu ko, saboda haka duk yadda ka ɗauka haka al'amarin yake. Na'am.
وحق تجلي الذات وهو يمين.
Shehu radiyallahu anhu ya ce na rantse da haƙƙin, na rantse haƙƙin ita ce rantsuwar, na rantse da tajallin zati, na rantse da tajallin zati. To waye tajallin zatin?
النفس.
Annabi Muhammadu. Ai shine tajallin zati. Akwai abin da zati ya tajalli ba annabi wani? Fa huwa tajallin zati bal huwa ainuha ko? Ai ba wani abu da Allah ya tajalli da shi ba annabi ba, babu. Annabi ne kawai tajallin zati. Wa haƙƙi tajallin zati, na rantse da haƙƙin tajallin zati ko wa hawa yaminu, ai shi ka ce dama ne ko? Kaga manzo Allah sallallahu shine shugaban ƴan dama ai ko? Ƴan aljanna, ashabul yamin ma ashabul yamin ko? Yawwa. Ko kuma wa haƙƙi tajallin zati, na rantse da haƙƙin tajallin zati. Wa hawa yaminu, zancen nan da nake faɗa ina rantsuwa da yaminu ta tashi a rantsuwa kenan. An fahimta? Yawwa, kaga jinasi kenan tami, eh jinasi tami, yaminu da yaminu duka harafi ɗaya, adadin harafai ɗaya, ko wasali ɗaya, komai ɗaya, amma kuma ma'ana ta bambanta. Can yaminu ƙarya, nan yaminu rantsuwa. An fahimta? Yawwa, to ka gani ya ce ina rantsuwa da haƙƙin tajallin zati. Ai wannan rantsuwa ce, haƙƙin tajallin zati ɗin ai rantsuwa ce ita ma. An fahimta? Manzo Allah shine tajallin zati. Ba wani abu da ya fito daga zati Ba annabi ba sallallahu alaihi wasallam, babu sam sam sam. Shi yasa muke gaya muku in ba a diwanin ba irin wannan karatun, wato haƙiƙa muhammadiya ai magana ta irin wannan tsarin, to sai a diwani. An fahimta? Shi yasa ƴan uwa mu sani yanzu magana ake ta ma'ana, an wuce batun wato a hau doki a tashi sama ko a taka ruwa a tafiya, an wuce wannan Alaji. Wannan lokacin da ake wannan ka samu nafsin mutum a miƙe take kyan. Yawwa, ita karama abin da yake ba da ita ƙarfin tasdiqi. An fahimta? Amma ma'arifa yanzu zamanin ma'arifa ne. Yasiruna sairan lil majalisi fa ajaban li sayri julusin yashbihuna suqura. Yanzu zamani ne za ga mutum cike da suma a kansa malam dugu dugu, amma kuɗubi ne na gaske. Abin da ya sani a annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manyan aqdabu na baya ba su riski wannan ba, kuma wallahi ba su kai shi ba. To ai wanda ya san annabi ba ma da rakal abdu ne na lamu nau, wanda ya san ka, wanda ya fi ka sanin annabi ya fi ka a gurin Allah. An bayyanta ita kudubaniya ba wai rawani ba ne, ba katan carbi ba ne, ba katuwar alkyabba bace. Tafiya ce me ka riska, me ka ɗanɗana, me ka hango, me ka gani, wannan shine ma'arifa. Saboda haka wanda ya fi ka da sun da shatti shat ɗinsa da jus ɗinsa Alaji da sumarsa da komi, ya fi ka riskar wannan abubuwan da ya riska. Wallahi abun Allah da ya fi ka sai ka taho. Wanda zamani ne na ma'ana yanzu, ba wai zamani ne na sa riga ko na sa wani waye, duk ba wannan, an wuce wannan magana. An bayyanta? Eh, Shehu radiyallahu anhu duk kawai magana ake ta ma'arifa. To
وقد جاءنا بالذكر ينسخ كلما
ata qablahu fal kardinalu yaminu. Eh, to kaji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo mana da alqur'ani.
وقد جاءنا بالذكر ينسخ كل ما أتى قبله.
Qur'ani ya shafe duk wani littafi da ya zo gabanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فالكردينال
Kaga cardinal babban mashawarcin baba ai Paparoma kenan ko? To ai babban mashawarcinsa shine cardinal. To Shehu ya ce kaga cardinal ƙarya yake wa ƙarya ce.
يمين.
Da cardinal ɗin da Paparoma duk ƙaryar banza ce, ƙaryar hofi. Yawwa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da littafin da ya shafe duk wani littafi da ya zo bayansa. Littafin nan ko Injila ne ko Attaura ko Zabura ko Suhufu Ibrahim wa Musa ko wani littafi ne ma dai Qur'ani ya shafe shi. Annabi Muhammad ya zo mana da shi. Da haka cardinal ɗin nan da abin da suke cewa na Bible da wane ne, Shehu ya ce tsagwaran ƙarya ce.
كذا شيخه الباب المدلل يبتغي
Ilahan siwal bari wa kaifa yakun. To
كذا شيخه باب المدلل.
Eh, Shehu ya ce kaza shehu baba, shi cardinal ɗin ƙarya ce tsagwaranta. Haka shehin cardinal ɗin shine Fafaroma ko shine baba. Shehu ya ce to da cardinal ɗin da shehin cardinal ɗin baba almudallilu mai ɓatarwa, shi ma duk ƙarya ce. Yaftari ilaha, wanda yake ƙirƙirar wani abun bauta wai wanda ba Allah ba mahalicci.
يبتغي سوى الباري وكيف يكون.
Ta yaya za a ce wani Allah ya zama Allah? Ta ina? Ta ina? Ku zo ku ce wai annabi Isa Allah, Maryam Allah, ko wasu suka ce Allah ma Allah. Ta ina Allah mai dangi? An haife shi, kun yadda an haife shi, kun ce ma an kashe shi, ko kun ce kuma ga babar sama ko sai da Maryam. To ta ina za a yi Allah haka a cikin dangi tsuru-tsuru haka da uwa da abu, haba dan Allah dan annabi, kuma ya zama abun bauta? Yace amma saboda kaga da ke yanzu zamani ne ya ƙarya malam, ba addinin da yake da gata irin wannan a duniya. Wannan addinin na ƙarya wanda wato ruɓaɓɓe ne, banda abu ba sai an yi nisa ba za ka gane ƙaryar wannan addinin. Yanzu shi kun ce an kashe shi, ta yaya za a yi kuma wato wanda za a bauta masa, wanda shi yake halitta, kuma a ce yau har ga wasu sun zo sun tare sun kashe shi? Kaga akwai rauni kenan ko? Kuma ta yaya za a haife shi? Ko ya taso yana jariri ana kula da shi ana kaga wannan Ba sai an yi wani nisa ba ƙaryar wannan addinin za ta fito, ba sai an yi wani nesa ba. Da ina Allah Tabaraka wa ta'ala ahadun ne, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bai haifa ba, ba a haife shi ba, kuma ɗaya bai zamo kini gare shi ba. Da Allah yana da ‘ya'ya, ai da mun shiga uku. ‘Ya'yan nan ai da sun ɗanɗana mana, da mun sha jalala. Wallahi tallahi da mun sha jalala. To yadda to ai za su zama wato karɓaɓɓu ne ko ana son su, zai su ta bautar da mu kuma su ta haɗa ka da Allah. Allah da hikimar salam yalid wa lam yulad wa lam yakul ba mai sa shi abin da ya ga dama yake. Inna Allah ya fa'alu ma yasha, kowa bawan sa ne subhanahu wa ta'ala. Eh to ta yaya wa kaifa yakunu, ta yaya za a ce wannan kuma shine abun bauta? Eh wanda bai halitta ba, halittarsa aka yi. Aha.
غبي جهول قاصد غير منصف يكذب آه.
Shi mi wayi eh Kaji ba?
غبي.
Shi ya ce wannan fafaroma wawa ne,
جهول.
gashin jahili, azzalimi,
قاصد غير منصف
bai da adalci.
يكذب آه الهاشمي ويهين.
Yana sarefanta ɗaha bahashimin dangi, yana kuma jingina wato wulaƙanci ga janabi mai girma. Wato Shehu radiyallahu anhu yana cewa mu ba za ka taɓa samun mu masu alfasha ko masu abu ba, a nan in ba a taɓa addini ba. An fahimta? In aka taɓa addini, aka taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ba ɗaga ƙafa. An fahimta? Wai ka zo ka ce ai ku dan a samu zaman lafiya, ai kiristoci sun taɓa addini, ai saboda a faɗi ka ji yadda Shehu yake faɗa. Ya ce ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan haka wawa ne, jahili, azzalimi, mara adalci. An fahimta? A in ka taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai ba sauƙi, sai dai idan mutum kuma munafiki ne. Eh ka ji an taɓa manzo Allah baka ji komai ba, ba wani abun nan, ba wani shu'uri na tashin hankali, jin damuwa. Har ma wanda yake taɓa manzo Allah sai in ana taɓa shi ka ji kana jin ai ya ma za a yi haka, ai a to ka binciki imaninka. An fahimta? Eh ka binciki imaninka, magana ta gaskiya. Allah ya kiyaye.
وهل أخبر الهادي بغير حقيقة؟
Mada qawlu sakarin wal hadithu shujunu.
هل أخبر الهادي بغير حقيقة؟
Ai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam banda gaskiya ba abin da ya faɗa. Me ya haƙiƙa ne? Allah ne ya haƙiƙa. Ko akwai wata haƙiƙa ba Allah ba? Ai kaga an ce haƙiƙa, to in kana neman haƙiƙa to Allahu kenan. Shine haƙiƙa, ainihin haƙiƙa to Allah kenan. To banda zancen Allah ba abin da annabi zancen Allah kawai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yi. Sai ce duk abin da manzo Allah ya faɗa gaskiya ne. Ai eh kaji shi yana nan dai yana kiran Abu Sufyan da Sakaru ɗin nan.
مدى قول سكري.
Eh bai canja ba. Ka san shi Sakaru Abu Sufyan kenan. To Sakaru kurman dutse kenan. Ko? To ai kowa yana da rabo a sunansa. Yanzu fa kurman dutse fasa shi yana zama da sauƙi. Ai an sha baƙauya. To kaga ka Abu Sufyan sunan nan sai da ya mai tasiri. Kan ya shiga musulunci sai da aka sha gwagwarmaya. Sunan nasa ya mai tasiri. Banda annabi Muhammadu ne ma sallallahu alaihi wasallam, to da ƙarshe Abu Sufyan ba lallai a samu shi ba. Saboda haka Sakharu an sha fama, sai Shehu ya ce mada qaulu sakhari, ai maganar Abu Sufyan ta shuɗe.
والحديث شيء.
Ai hadisin yana da tafarku, ingantaccen hadisi ne. Hadisin Abu Sufyan yana da tafarku ingantattu ƙwarai kuwa. Da haka me ya faru? Abu Sufyan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta wasiƙa ya sa a kai wa Hiraqalu, ko sarkin Rum. Da aka kai masa takarda ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a lokacin mutanen Makka sun je fatauci garinsa, sai ce to a zo ga wasiƙa an ka masa, a zo masa da mutanen Makkan nan, ‘yan garin wannan wanda ya turo mun da wasiƙa, a zo mun da su zan musu tambayoyi.
Aka ce to. Sai aka zo da su Abu Sufyan. Da aka zo da su sai ce a cikinku waye ya fi kusa da wannan wanda yake cewa shi annabi ne? Sai aka nuna Abu Sufyana. Sai aka ce ya fi kowa kusa da annabi, domin shi Sakaru bin Harb bin Umayyata bin Abdi Shams bin Abdi Manaf. Kaga Abdi Manaf kam ai an haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallam ko a kaka na huɗu kenan. To duk a cikinsu babu wanda nasabarsa take ƙasa da kaka huɗu. Da haka Abu Sufyan shine in aka je Abdu Manaf ya haɗe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce shi yafi kowa kusa da annabi, kuma a cikinsu yafi kowa ƙin annabi a lokacin. Sai shi Hiraqalu sai ce da shauran abokan tafiya Abu Sufyana, ya ce zan wa wannan tambayoyi, in yi min ƙarya ku ƙaryata shi. Suka ce to kaga dai duk ƙin da suke wa annabi duk ba su musulunta ba ko, to amma wallahi ya ƙaryata za su yi, a ƙarya yake, saboda su ƙarya kazamun abu ne a gurinsu ko da suna kafirci. Abu Sufyan ya ce ko wallahi ba dan kar su gurbinta mun ƙarya ba, akwai tambayar da yayi mun ƙarya zan faɗa. To na san ina yin ƙarya za su ce ƙarya nake, kuma an ban mun tarihi kenan a ce ai na yi ƙarya wata ran. Yana daga cikin sufofin da ake yaban Larabawa da shi tun a jahiliya kafin zuwan musulunci, ba sa ƙarya. Shikenan ya ce zan tambaye ku, shi wannan da ya fito ya ce zan tambaye ka, shin a cikin magabatan annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana mahaifa, akwai wani sarki? Abu Sufyan ya ce la, ba sarki. Sai ya ce to a cikin magabatan annabi sallallahu alaihi wasallam, mahaifansa, nasabarsa, akwai wanda ya taɓa da'awar abin da ya da'awa? Akwai wanda ya taɓa cewa shi annabi ne? Ya ce babu. Sai ya ce to wanda suke bin sa talaka ne ko mawadata? Sai ce a talaka ne. Sai ce ƙaruwa suke ko raguwa suke? Sai ce a kullum ƙaruwa suke. Sai ce to shin ɗayansu in yayi imani da shi yana yin ridda ya bar shi? Ya ce ina, ai ba sa yin ridda, ai duk wanda ya shiga ya shiga kenan, ba sa fita. Sai ya ce haka ne. Sai ya ce to me yake umartar ku? Sai ya ce yana umartar mu da sallah da kamewa da sada zumunci, kuma mu bauta wa Allah shi kaɗai. Sai ce shin ya taɓa faɗar abu aka je aka ga ba haka ba ne? Zancen da ba haka ba ya taɓa faɗa? Ya ce tun da ake bai taɓa ba. Sai ce wa hal ya gadiru, shin yana warware alƙawari, a yi alƙawari da shi ya saba? Ya ce ban samu inda na ɗan shigar da wata kalma ba sai a nan. Ya ce a'a baya yi, amma dai yanzu mun ƙulla sulhu da shi na shekara 10, ba mu sani ba ko zai yi. Kai ka ji zancen banza. To kai dai abin da aka tambaye ka abin da ka sani ake nema, ba abin da bai zo ba. Duk tambayar da aka yi mai daga la sai la la yake a nan da ya ce wai yanzu mun yi sulhu da biya, mun yi sulhu da shi na shekara 10, mun aje sharuɗa, ba mu sani ba ko zai saba. Sai ce Hirakal ya ce ikon Allah, ya ce muna da labarin zuwansa, amma tun da nake ban taɓa tsammanin a cikinku Allah zai yi shi ba. Saboda suna ganin Larabawa wasu ba su isa ba, al'umma ummiyai, ba sa karatu, ba rubutu, ba sahara ta ritsa su ta iyakarsu da ruwa gaba ɗaya, ba wani connection tsakaninsu da wasu ƙasashe da suke da hadara. Ana zaune gaba ɗaya tasuduhumul fawda, kawai mai ƙarfi ya ƙwace nama, rantsatsen shugabanci ƙwaya ɗaya babu. Kuma a ce wannan annabin shugaban annabawa da muke ta jin labarinsa alkawamu a ce a cikin ku zai fito. Ya ce Allah ban taɓa tsammani ba. Ya ce ka ce baya yin sarefa, Dama haka annabawa suke, ba sa sare ba. Na tambaye ka shin yana warware alƙawari, ka ce baya yi. Dama haka annabawa suke. Na tambaye ka shin a cikin nasabarsa akwai sarki, ka ce babu. Ce to da akwai sarki sai in ce mutum ne ya fito kawai yake son mulkin nasabarsa. Ce da kuma a cikin nasabarsa akwai wanda ya taɓa cewa shi annabi ne, sai a ce mutum ne ya fito yake son wato wani abu na nasabarsa da aka taɓa yi a baya. Yace kuma na tambaye ka kaifa nasabuhu fikum, ya danganansa yake a ciki, kace huwa fina zu nasabin, kace danganansa yafi na kowa a cikin mu. Ci dama haka annabawa ake aiko su fi ansabi qaumi, a cikin zababbun nasabar mutanenta. Na tambaye ka mutanensa karuwa suke ko raguwa suke, kace karuwa suke. Dama haka lamarin gaskiya yake, kullun gaba take. Nace maka wato suna karuwa ko suna raguwa, kace karuwa suke. Nace maka in ɗaya ya shiga yana fita, kace ina dama haka imani yake lokacin da ya cuɗanyi zuciya, ba yadda za a raba mutum da wannan imani, sai dai a mutu. Ya dinga ba shi amsoshi, ya ce to wannan amsoshi duk da ka ba, ina tabbatar maka wallahi sai ya mulki ƙarƙashin ƙafa, mulkin nan na sai ya da ƙarƙashinsa. A lokacin shi yake mulkar rabin duniya, amma ya ce wannan mamlaka sai ta da ƙarƙashinsa. Ya ce kuma da Allah zai bani dama in je gare shi, ni zan dinga zuba mai ruwa, ni zan dinga wanke masa ƙafa in yana alwala, in ji Hirakalu. Abu Sufyan ya ce tun daga nan na tsinke da lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ce laqad azuma amru Ibnu Abi Kabshata, lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya girmama, har wayannan ma jajayen fata suna tsoron sa, turawa. Tun daga nan na tsinke da to shine nan Shehu Ibrahim yake mana abin da ake cewa intertextuality, wato at-tanas kenan ko madha qawlu sakhrin wal hadithu shujunu. Zancen sakharu Abu Sufyan kenan ya shuɗe, shine wannan da na kawo. Ya tabbatar da ya ce wai wa al akbar al hadi bi ghairi haqiqatin, annabi bai taɓa faɗa abin da ba haka ba sallallahu alaihi wasallam. Shine ya ce to ga shaidan makiyinsa in kana so, sanda yake faɗan wannan yana maki, ya ce annabi baya faɗan abin da ba haka ba. Hal jarrabtum alayhi kadiban qaddu, kun taɓa jarraba ya faɗa abu aka je aka ga ba haka ba tunda ake? Abu Sufyan ya ce la, ba mu taɓa faɗa, duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Shine shi yake tabbatar da wahal akbar al hadi bi ghairi haqiqatin kenan ko? Na'am.
سبيل سلام في اتباع محمد رسول كريم مصطفى وأمين. سبيل سلام في اتباع محمد.
Eh, ni fuskar nasabar dai ban gano ta ba. Ban san me haka kaddara ba. An fahimta. Eh, fuskar rufa da ita ce na fi ganewa, amma dai wallahi wallahu alam, ita ma ba mamaki tana da waje. Sabilu, amma a nan me wasu sabila salami yasa ko sabilu a can sabilu ne ko? To gaskiya dai ita na fi ganewa. Sabilu salami, tafarkin kuɓuta, tafarkin tsira, fittiba'i Muhammadin, ya tabbata cikin bin annabi Muhammad. Me kake so Shehu ya fara bayan wannan? Dan Allah in kai mai adalci ne, me kake so Shehu ya fara? Akwai usulubul hasri a nan ko? Akwai usulubi, idan muka shiga dirasa usulubiya, akwai usulubul hasri cikin nan. Yace sabilu salamin, sai ya ce fittiba'i Muhammadin. Akwai usulubi na hasr. In dai tafarkin tsira kake, to ya tabbata, ya taƙaita cikin bin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
رسول
Yace manzo wanda yake mai halin girma, yawa abun bi, kuma amintaccen Allah.
مقتفى وأمين.
In dai tafarkin tsira kake nema, to ka bi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shehu ya ce ka bi shi ne? Ai na Shehu ya ce maka ka bi shi, ka ba annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka Shehu ya ce maka, haka ya gaya mana nan. Kuma ya ce ka so shi ne? Ce ka so annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ka ambace shi, ce ka ambaci Allah, ka ambaci annabi. Ya ce ni ma da wannan na samu ɗaukaka. Salatan wa madahan minhu qad sirtu jailama.
ديلا.
An fahimta? Yawwa, wani mara adalcin makiyin Allah, makiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sai ya fito ya ce maka ai Shehu kansa yake nuna maka, so yake ka bi shi. To kai masa me? Ko kai masa me? Me za ka yi masa in ka bi Shehu? Me za ka ƙara mai? Ba abin da za ka ƙara masa. Tun ana kosi yake gaya wa wani cewar wane da nake maka wasiya ka bi faida wannan haske da Allah ya kawo ka bi ka shiga, ba fa ne maka magana ne don mu ƙara yawa ba. Yace inna da'awati ta ummul afaqa wa tamtaddu alal basidati. Yace da'awata kira na wallahi sai ya cika sasani, sai ta miƙu a duniya, sai ta shiga ko ina. Ba ga ma a lungun markaz ba, ko a kaula muke dan nan yan faira ne ta Shehu Ibrahim. To ba ga ta ta zo faidar ba, to me za ka ƙara Shehu in ka bi Shehu? Me za ka yi masa? Malamai sun bi shi, waliyai wanda ake cewa waliyai da ma'anar kalma sun bi shi, sarakuna sun bi shi, shugabannin ƙasa sun bi shi, biman fihim almuslimuna wal kafiruna. Shugabannin ƙasan nan ba wai iya musulmi da musulmi da kafirai sun bi shi, attajirai sun bi shi. To me kuma kai kuma me kake da shi kai? Ko zo mu tantance ka a wani layin kake? A layin shugabanni kake na ƙasa? Ka faɗa mana shugabancin ka, mu gaya maka ƙasaitar ka bata kai ta Jamal Abdul Nasir ba. Ko in a layin shugabanni kake. Idan a layin malamai kake, ka zo ka faɗa mana waye kai, baka kai Sharif Ibrahim Sale ba. Ko idan a layin waliyai kake, ka kai Abul Fatai ne? Ko ka kai Shehu Gibrima? Ko ka kai ɗan Usmanu? Ko ka kai Shehu Atiku? To wannan sun bi shi, sun zube, sun yadda uban gidansu ne. Ko in a layin attajirai kake, zo ka gaya mana waye kai, ka kai su Abdulsamad ne kuɗi? Ko ka kai su Khalifa Isiyaka ne kuɗi da ƙasaita? Yauwa, idan hadda Ƙur'ani ne ma, an kai makarancin Ƙur'ani ne, ka kai sai da Maryam ne? In haddatarwa ne, ka haddatar da mutanen da Shehu Ɗahiru Bauchi ya haddatar Ƙur'ani? Ko ka kai gangaren ka kai Shehu Ɗahiru Bauchi ne? Zo ka nuna mana dattijan da ya kai shekara 100nsa a zo a zuba tilawa ko yanzu kai da shi a gani. Kuma tilawa ba wai Ƙur'ani kawai aka haddace ba, aka haddace shi, aka haddace tafsirinsa. Shi ya yadda almajirin Shehu Ibrahim. To me za ka ƙara Shehu? Wani kamfen Shehu yake na wai ka zo ka bi shi? Ko wani mutum kawai a wani lungu can a wani wuri ka zo kai ta kawai a bi ka kawai ka je ka gani kawai ka je malam kai kamfen ɗinka, kai abubuwanka, a ɗauko ka a baka 5,000 a yi maka liƙi, ka daɗe kana yi, in ba a liƙi ka tashi ka je ka ji da wannan harkar kawai, shine magana. An fahimta? In ana ba a baka 5,000 ba, ba za ka zo ba. Kuma kai kana wani zuga kanka Alaji yaban annabi sai an biya ka kake yi, ko sai an baka kuɗi, in ba a baka ba kuma kai kana cewa kai masoyin annabi ne. Nawa aka ba Shehu radiyallahu anhu ya zo ya zuba nan kawai baiti 3,000 ne da wani abu a nan, nawa aka biya Shehu yake? Eh, kuma akwai jami'u mene menene jawami'ud diwan, shi ma kamar wannan ne. Ga su Nurul Basar ko da shauran diyyar bai da yayi na manzon Allah, nawa aka biya Shehu yake ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ka san wani an rubuto masa tsiya, ba yadda za ka yi, sai haƙuri, ba yadda za ka yi. Allah mun gode, Allah ya tsare mu. Amma ya ce sabilu salamin fittiba'i Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, hanyar tsira ka ba annabi Muhammadu shine kai tsaye. Allah ma haka ya gaya mana, ya ce wa in tudi uhu ta tafi.
Ni Allah, shi Allah. An fahimta, kaga mutane sai a ce na ce ni Allah ko, to hakaitarwa nake. Shi Allah tabaraka wa ta'ala wato ba inda zaka same shi, billahi alazim. Kakka taba tsammanin akwai wani guri da za a je wai Allah ya baka da wai a ce ga wai ba annabi wai tsakaninku da Allah. Wallahi kakka taba da ta haka. Duk ran da aka kai haka to zaka koma asalinka. Asalinka zaka koma wallahi. Kawai shine asalin sifar ka ta babu ba, to yi ka dai a mai da kenan. Amma Allah ba wani ba ran da za a ce hijabiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za ta kauta bakka da Allah. Kai din me? Kai din me? To kawai ka ba, sai ya ce wa in tudi tatan, in kuka bi annabi Muhammadu kun shirya. Shikenan kawai. Kawai abin da ya ku yi kawai. Alaihi salatu wassalam, abin da ya ku yi kawai shikenan, in kun yi haka kun shirya. To
له عصمة والغير يخطأ تارة وطورا يصيب ما لديه يقين.
wa tsauran to kaji
له عصمة.
akwai hasura ana shi, akwai usulubul hasri. Wato ita isma kariya ga barin yin kuskure, to lahu shi yasa ya kata ya fara kawo jariyo majruri din, ko bai ce ismatul lahu ba, a'a lahu ismatun, wato kariya ga barin kuskure ga annabi Muhammadu take kawai. An bayyanta gaba kuma ba shi kuma sai ka da lafazi na idlaqi al-istighraqul jinsi, duk wanda ba annabi Muhammadu ba kowaye yana iya yin kuskure wani lokaci,
والغير يخطئ تارة وطورا يصيب ما لديه يقين.
wani lokacin kuma ya daidai. Ba yi da yaƙini, bai da tabbas. Annabi Muhammadu kawai shine mai tabbas sallallahu alaihi duk abin da ya daidai ne kawai. Ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Aka yi wa al'umma izini mutlaqin su ba annabi Muhammadu kawai. Duk abin da ya kawai kai da lada za a baka lada. Wannan shi yasa ake karanta duk abin da yake da alaka da shi. Tabar masa ba babi ake mata a cikin littafin sira. Tabar ma annabi ba sallallahu ya ce babun shimfiɗa annabi Muhammadu, babi kenan da yake magana akan shimfiɗa annabi sallallahu, sai ya ce shimfiɗan manzo Allah ga girmanta, ga kalarta, an yi ta a kaza, an yi ta da kaza. To kai waye ake karanta shimfiɗa sa dan Allah da annabi a karatu? Kuma kana karanta shimfiɗan nan tasa kuma lada ake baka. A zo dabbobin annabi sallallahu alaihi wasallam kana karanta su ana baka lada. Sai akwai alfadarinsa sunan shi kaza, akwai taguwarsa sunanta Kaswa'u, akwai jakinsa sunansa Yaquru, akwai wani sunansa kaza, da shi akai kaza, akai kaza, akai kaza. Wannan sai annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai da haka shi komai nashi karanta ake saboda ba kuskure a ciki alaihi salatu wassalam. Da haka kuma karanta abin da duk yake da alaka da shi to akwai lada. Waninsa kuwa bai da tabbas. Wani annabi sai bai da tabbas kowaye. Kuma wani ya zo ya ce wai Shehu radiyallahu anhu ai kaza kaza, ai diwani kaza kaza. Kawai baka je ka biya diwanin ba, baka san me a cikin diwanin ba, kawai kana jin bayanin diwanin a bakin makiya da magauta. Kawai shikenan sai ka zo kuma kana hukunta mutane saboda zalunci da rashin adalci. To
خوارقه كالشوب والقطر والحصى.
imamun nazihun ka yasa akwai at-tanasub dakhili kenan ana, ko akwai guraren da Shehu ya faɗi cewar fata'adadu ayin Mustafa laysa nafi'an falaysa ushayra al-ushri ma fi sahaibi. Kaga nan wannan ya fassara wannan khawariqu kashubi ya da ake at-tanasub zati ba. To mu'jizozin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su da iyaka haka. Maulana Asharif Ibrahim Salih Al-Husaini a cikin littafinsa Siratul Rasul Al-A'zam ya ware karatun khasa'is na Annabi sallallahu alaihi, daga ciki da ya zo maganar mu'jizozi ya kawo maganar Imam Suyuti ne akan khasa'is ɗin nan. Ya ce a Qur'ani kawai akwai mu'jiza ta fi 60,000. A Qur'ani kawai mu'jiza ta fi 60,000. Saboda shi Al-Qur'ani duk wata kalma kalma mu'jiza ce. Abin da yasa ta zama mu'jiza, Wato babu wata kalma da Qur'ani zai amfani da ita, duk larabcinka sai ka ce a cire wannan kalmar a sa wata musayanta kuma ta ba da rol ɗin da ita wannan kalmar ta Qur'ani ta, wallahi sai kaga an saraya. Wannan yana cikin mu'jiza ta Alqur'ani. Ai akwai abin da ake cewa al-mushtarak, al-mushtarakul lafzi, wato ko at-taraduf, ko akwai taraduf, zaka samu abu kalma ɗaya ita ce kaza, ko a ce almalu dukiya, ko a ce annuqudu, ko shi ma kuɗi dukiya, ko duka a ce algina, as-sara'u da shauransu, haka kaga kalmomi. To idan Qur'ani ya ɗau kalma yayi amfani da ita, to idan ka ɗauko wata kalmar wadda ita ma tana da irin ma'anar wadda Qur'ani ya saka, sai ka ce a cire ta Qur'ani a sa, sai kaga an samu tawaya, ta ita wannan kuma an sa ta ba za ta ba da rol kaza da rol kaza da rol kaza. Kaga wannan mu'jiza ce. Kaga kenan Qur'ani kalma kalma mu'jiza ce. Da haka Qur'ani akwai mu'jiza da ta haura 60,000 a cikin Alƙur'ani. To kuma ina ga shauran mu'jizozi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda an yi littafi ko mu'jiza 1000, kuma shi ma sai ce min mu'jizatar rasul, min ɗin nan littafin idiya, ma'ana daga mu'jizozin manzon Allah, mu'jiza 1000 daga cikin mu'jizozin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka Shehu ya ce duk abin da aka rubuta a takarda ai bai kai dan ushirin ushiri ba abin da aka rubuta na mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi, domin kuma fa ayu jami'ir rusuli ayu Muhammadu sallallahu alaihi, shi ma wani babi ne. Duk mu'jizozin manzanni gaba ɗaya kuma mu'jizozin annabi ne. Duk wata mu'jiza da wani annabi yayi, annabi yana da ita, yana da wadda ta fita. An fahimta? Ba Annabi Musa ya fasa dutse ba, fanfajarat min husnata asharata aina, dutse ya bubbugar da ruwa idanuwa 12 ko? To shi wa min kaffi khairil khalqi ko sala wa nayyama, shi ko annabi Muhammadu hannunsa ne ya dinga bubbugar da ruwa. Kai ka taba ganin haka? Ba a taba yi ba. Ya tsumbula hannunsa cikin ruwa yana ɗagowa, kowane hannu ya zama kan famfo mala. Ma'ana ruwa ya dinga zuba wanda aka shayar da runduna da wannan ruwan, kuma ruwan ya ci gaba da zuba. To ba taɓa ganin haka ba. Da haka annabi Sulaimanu malikun sakkara aljinna bainama qad istakdama alhadi mala'ika man kafa. Annabi Sulaimanu ba aljanu aka hore masa ba ko? ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني ما تعملون ولسليمان الريح غدوها شهر ورواها شهر وأسلنا له أين القطر سيتمي ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير. A wani gurin ya ce min ash-shayatin man yagusuna lahu wa ya'maluna amalan duna zalik. Annabi Sulaiman an hore mai shedanu, yanzu nan idan ya ce yana so a ruguje unguwar nan gaba ɗayanta za a sake gini, insha Allah kan awa ɗaya aljanu sun baje ta, kuma ginin nan daga nan zuwa gobe yanzu sun gine ta aljanu, an gama gini. Idan ya ce yana so a ɗebo mai gol a cikin ruwa, yanzu nan aljanu za su shiga ruwa su je su ɗebo masa. Sai da haka shi an hore masa aljanu, shi kuma manzo Allah ba, kaga shi manzo Allah sai aka bashi mala'iku ko shi kaga kenan an bashi sufuli, aljanu ai su ne sufuli, shi kuma an bashi ulwi, su ne mala'iku. Da haka da ya zo Badar kawai ga ulwi suka zo ta shi aiki, mala'iku 5,000 shine shi yake fara. Sulaimanu sarki ne, sakharar jinna, ya hore aljanu, baina ma qad istakhdama alhadi mala'ika man kafa, shi kuwa alhadi annabi Muhammadu ya sa mala'ikun Allah wanda ya ishe mana dukkan shari ya sa su su yi masa aiki, su Jibrilu sun yi ka'ilu, kazalika azra'ilu lil harbi lafafa.
A yaƙin Badar kenan, ya ga mala'ikan mutuwa shi ma duk an sako. To ko a ranar wa yake karɓar ran an zara ran? Shi ma wasu ya turo ina ga suke karɓar ran, shi ma an ce ya ɗau takobi. Wane mutum? Kai, duniya ta yi baƙi a ranar nan. Za Abu Jahal sun jawo bala'i, Allah kiyaye mu. To ka gani, to shine nan.
Imamun nazihun.
Eh, shugaba ne alaihi salatu wassalamu, nazihun tsarkakakke.
Kamilun.
Eh, ai shine cikakken, duk wanda ba shi ba kuwa to sai kaga al insanul kamilu, to annabi Muhammadu kenan. Babu tawaya kwata kwata, komai na ba tawaya, shi cikakke ne alaihi salatu wassalam.
Wa mas'ud.
Kuma abin kariya ne. Eh, ba wani shege da ya isa ya kawo wargi. Eh, babu shi. Wallahi ya asmuka minan nas. To kai Alhaji, yanzu tsaron da yake gidan shugaban ƙasa ya kake gani? Ko tsaron da yake bila ya kake gani? To duk ka haɗe tsaron duniya a ce tsaron mutum ɗaya ne, ko ka ce duk halitta gaba ɗaya sun taru suna tsare mutum ɗaya ne, wannan da shaura ko? To shi manzo Allah waye bodyguard ɗinsa? Allah ne. Wallahi ya su muka minan nasi. Yawwa, Allah shine bodyguard ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake kare shi. Da haka manzo Allah yana da bodyguard, su Sa'ad ibn Abi Waqqas su ne bodyguard. Allah yana cewa ya Rasulullah, ni ne bodyguard ɗinka, duk Annabi ya sallame su. Ko yana fitowa ya ce duk ku tafi. Eh, ya ce duk ku tafi, Allah shine mai tsare ni yanzu. To yanzu wanda Allah yake gadin sa akwai wani shege da ya isa ya kawo wargi? Ko ba an gwada ba ga wasu ai ya zo ya zare takobin Annabi, wanda Allah yana kwanci sallallahu alaihi wasallam, yana ganin zai iya, ya aka yi? Wai ya zara takobin Annabi yana cewa man yamna uka mini, wa zai ana amma abin da kafin ma ya faɗa ka dan rashin kunya, wai sai ce wai da takafu ni, wai ya Rasulullah kana tsoro na? Ku tabbi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la, ba na jin tsoronka. Sai ce to wa zai hana ma abin da zan maka? Sai ce Allah. Haka Annabi ya ce Allah. Ai yana faɗa da aka daki ƙirjin gaurasu, sai takobi ta zo ta kakanta gaban Annabi. Manzo Allah ya ɗauka sallallahu alaihi wasallam ya ce to kai yaya, wa zai hana maka abin da zan maka? Sai ce to ka musulunta. Ce ba zan musulunta ba, amma na ma alƙawari ba zan ƙara kasancewa tare da maƙiyanka ba, ba zan ƙara yaƙarka ba, kuma duk rundunar da za ta yaƙe ka ba zan ƙara shiga ba, na maka alƙawarin haka. Manzo Allah ya sake shi. Ko alƙali ya ce, alƙali ya ko an ɗan ka ce wasu sun ce ya musulunta a fato Makka ta shi wannan gaurasu ɗin da ya sare takobi. To ka gani manzo Allah sai wa masu muna lura da duk inda kake, muna lura da kai. To kai yanzu wannan ya zaka yi da shi? Alayhi salatu wassalam. Eh, yasa Busi ya ce musfirun yaltaqil katibata basama idza ashamal wujuhal liqa'u. Shi yasa ya ce manzo Allah wato yana gamuwa da rundunar yaƙi amma kuma dariya yake. Ana yaƙi amma manzo Allah shi dariya yake. Idza ashamal wujuhal liqa'u, lokacin da yaƙi yasa fusaku aka ɗaɗɗaure fuskoki, a daidai lokacin da fusakoki suka sha kunu suka turbine fuska saboda gwagwarmaya ta yaƙi, shi kuma manzo Allah.